Dan Allah, wai menene haka? Dan Allah ku bari idan mun yi nasara akan abin da yake gaban mu sai mu yi faɗa, kowa ya kama gabansa.
Isa, me tunaninka a kansa?
Kun san na gaya muku cewa na bibiye shi na ɗan wani lokaci, amma har yanzu ban gama sanin waye shi ba.
Isa, idan na fahimce ka, kana so ka ce baka gama sanin komai a kansa ba?
Tabbas shi mutum ne wanda yake da fuskoki da yawa, amma na san guda ɗaya da rabi.
Me kake nufi? Ban fahimce ka ba.
Ina nufin shi kamar tarwaɗa yake a cikin kogi ga ɗan lalibe. Idan ba sa'a ya kama kanta ba, yana cikin kawalwalniya. Abu na biyu, ko da ya kama kanta, za ta iya rikidewa zuwa ƙurungu.
Ya za a yi mi nasara a kan shi?
A yanzu dai bamu da wata hanya har sai mun gan shi. To shine za mu yi amfani da yanayinsa domin yin nasara a kan shi.
Isa, me kake nufi da hakan?
Kar ku damu, mu je kawai.
Ka ja motar.
Gaskiya dai akwai matsala. Abin da ya zama mana dole ne sai mun ga Jafar.
Gaskiya haka ne wannan matsalar neman Jafar ɗin. Amma kuma ta ina za mu fara?
Duk matan da muka fara daidai ne. Kawai damuwar dai shine mu ga Jafar, shine damuwar mu.
Zarge, kamar baka fahimce ni ba. Duk fa inda yaron nan yake zuwa mun je, amma ba mu tar da shi ba. Ya kake tunanin za mu yi da wannan matsalar?
To in dai haka ne, ya kamata mu magana da Alhaji Audu. Ko da ya san wani abu dangane da haka.
Gaskiya ka yi magana mai kyau. Hakan ya kamata mu yi.
Jafar, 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 oh Jafar, Jafar, oh Jafar, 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 Jafar.
To, Lallai biri ya yi kama da mutum.
Alhaji, me kake nufi da haka?
Wato kwanaki ne yaron nan ya zo hannun gurin yake tambaya ta cewar in gaya masa manufar me yasa nake yin wannan aikin.
To amma Alhaji, ka faɗa masa wani abu akan hakan ne?
Gabi ne ni? Dolo ne ni? Haba da Allah. Wayewar ai ba ɗaya ba. Sanin makamar aikin ai ba ɗaya ba. Sannan kuma ai da bambanci da tazara tsakanina da shi. Ya za in gaya masa wannan? In daɓa wa cikina wuƙa da kaina? Ai ba zai yiwu ba.
Ranka ya daɗe. Zarge, yanzu duk ba wannan ba. Menene mafita akan wannan tsarin?
Na ga kamar nan za ka fi samun nutsuwa, shi yasa na ce mu zo.
Wani abu mai kama da haka. Ina son ki fara gaya min da me da me kika sani a kaina.
Abubuwa da yawa.
Ina jinki, ki fara gaya min abin da ya fara zuwa miki a ranki na farko. Ya kamata ki sauri, kada ki bata mana lokaci, domin maganganu suna da yawa.
Haka ne. Abu na farko, lokacin da baka san ni ba, kana matsayin abokin gabata. Sai na sa aka fara bibiyar ka. Ina so ka kwantar da hankalinka. Babu abin da zai faru. Kuma yadda ka ɗauka, abin ba haka yake ba.
Isa, ka yi maganganu masu yawa a kanmu da Jafar. Sa'a ɗaya ka ci, ina jin son yin aiki da kai. Shi yasa.
Ai dama duk wanda ya zauna da ni sai ya ji yana so ya ci gaba da zama da ni.
Haka ne. To yanzu ta ina za mu soma domin mu karya lagon Jafar?
Jafar, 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 Jafar,
Tunanin me kake yi haka?
Jafar, Jafar.
Ah, tunanin nake yadda komai zai tafi daidai.
Mai kyau ne. Ka ci gaba da tunaninka.
Ki ba mu hayaƙin nan ko? Isa Gargaɗi yana da mugun wayo, sannan shi cikakken karen farauta ne, saboda haka zai gano komai.
Haka ne. Amma kuma ya kamata a ce kin cire masa wannan jiji da kan nasa da yake da shi.
Zai iya yi a yanzu, saboda yana da amfani a gurinmu. Amma da zarar komai ya daidaita, za a taka masa birki. Ina so ki gane, shi amfani muke da shi a matsayin matattakalar da za mu cimma Jafar.
Na fahimta, kin yi tunani mai kyau kuma haka ne ya dace mu.
A daren yau za mu fita aiki kamar yadda kika sani. Wannan ɗan leƙen asirin namu na kotu ya turo saƙo. Wannan ɗan shegiyar da ya yi wa Sajida fyaɗe, wai shi kotu ta sallama.
Kai?
Za mu masa daren mikiya tasa ta kansa ta musamman. Saboda haka ki zama a hankali.
Ok, ba matsala.
Ina jinki, ki fara bani labari tun daga ranar farko.
Waccan ranar, bayan ka zo ka sallami wancan mutumin, sai na goni yana bin ka a baya.
Ah, ina son san hikimar ki ta kira na.
Ba hikima ba ce, manufa ce.
Wace manufa ce da ke a kaina? Ina fatan dai abin da zai amfane ni ne.
A'a, ta yaya za a yi ka yi tunanin zan kira ka nan domin amfanin kanka kai kaɗai? Sai dai don amfanin kaina, wanda a dalilin hakan kai ma za ka iya shiga ciki.
Na ji wannan. Ki bani abin a buɗe.
Ɗazu mun yi hatsaniya da wani.
Akan ido na kuka yi. Ki faɗi wani abin daban.
Ina so ka faɗa min wane ne shi.
Ni ma abin da yasa nake bin sa kenan.
Amma ina so na sani wane ne ya sa ka aikin ko kuma kai ka sa kanka.
Ni ba karan farauta ba ne. Ni ne na sa kaina.
Ya yi kyau. Ni ma ina so ka raɓa ni a ciki. Kuma zan baka wani abu domin ka samu ƙwarin gwiwa.
Ki je ki riƙe abinki. Ba na buƙatar kuɗin.
Jiya na yi maka tayi, amma ka ƙi amincewa.
To ai gani ne ni ba kayan sayarwa ba ne ni. Ballantana ki min farashi ko?
Baka fahimce ni ba ne, amma ina so mu fahimci juna ni da kai.
To ai da haka kika faɗa tun jiya da maganar ta wuce.
Ni ma ina son hakan.
Faɗi yadda kike so a yi.
Wannan shine matakin farko da na fara bi domin na gano ka, amma ban yi nasara ba. Saboda shi baya so a dinga takura masa. Na yi masa barazana kuma, amma a banza.
Dama na san ba za ku daidaita ba, domin kuwa yana da jiji da kai.
Kana nufin dama ka san shi kuma ka ƙyale shi?
Na san shi saboda na san cewa yana bibiya ta.
Ka sani kuma ka bar shi?
Na san ba abin da zai iya min.
Kaga, yanzu ina da wani uzuri. Amma idan mun sake haɗuwa, sai mu yi magana.
Yanzu ne lokaci yayi da za mu yanke masa hukunci daidai abin da ya aikata. Enough is enough. Ba za mu ƙara yarda da wannan rashin adalcin in dai har muna numfashi.
Haka ne. Yadda aka zalunce mu kuma muka kasa samun adalci, wallahi duk wanda yake da hannu a ciki ba za mu taɓa saurara masa ba, ba za mu taɓa raga masa ba wallahi.
Ki maza mu shirya mu fita saboda lokaci. Gata.
Ya kuna ina? Ok, to ba damuwa, ina nan inda kuka ce in jira kun nan. Ok, to shikenan ma kawai bari in taho sai mu haɗu da ku a hanya. Ta ina kuka biyo ne? Ok, na gane, ga nan mu haɗu. Yawwa.
Ya na ganki ke ɗaya? Ina kwalba take?
Ta ɗan je tana wani abu ne, amma da zaran mun bar nan za mu je mu same ta, ka gane ai.
Ok, shikenan ba damuwa. Amma kin san ya kamata mu hanzarta saboda kin san da zafi zafi akan daki ƙarfi ko?
Kuma fa haka ne nawa. Kawai mu zuba.
Hello?
Hello, ranke daɗe.
Wai Libres, ina jin ka.
Aiki ya cika.
Aw, kun ƙare aikin ne? Kun dai kore su doko?
Eh, mun kore su daga gidan.
Ok, yayi, ka cika aiki. Ganin ni ma yanzu na fito ina kan hanya.
To sai kin ƙaraso.
Mu haɗu inda muka saba haɗuwa.
Ok.
Yanzu Umma, ina za mu dosa don an ga kayan gashi yamma ta yi?
To Nabila, ni ba ban san inda za mu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas wa'annan mugayen mutanen su ne silar sa mu cikin wannan matsalai.
Ga tun barowar garinmu muke cikin tagayyara, gashi har yanzu ban fita ba.
Wallahi tallahi na ga wannan mutumin ido na idon shi, wallahi sai na zama ajalin shi.
Alors, qu'appelle-t-on hématologie? C'est quoi hématologie? Gaskiya ne. A ci cikin wagar salake mutum bi kawai ne ke ɗaukar leson. Gaskiya kun bani mamaki. To ku sani cewa da nan da ɗan lokaci kaɗan sa mu shiga jarabawa. Ina mai ba ku shawara cewa da ku mai da hankali ga karatunku, saboda mafi yawa daga cikin ku suna ja mu malamansu zagi wajen uwayen. Uwayen suna magana cewa da malaman ba su wani karatu mai inganci, alhali malaman suna iya bakin ƙoƙarinsu, sai dai kasawa ta ɗalibai. To wallahi ku sani duk wanda ya faɗi wajen jarabawa shi ya sani.
Kuma ina ƙara mai sanar muku da cewa ku mai da hankali kan karatu, domin ilimin da za ku samu zai amfane ku a nan gaba. Kuma ku san cewa da ilimin shine ƙashin bayan kowane ci gaba. Idan kun amince da shawarar da nake bada da jan hankalin da nake yi, ku ta. Ina ga lokaci yayi na hita recreation, kenan ana iya zuwa.
Hajiya, yaya wai karatun yaran nan yake tafiya? Ina so in sani saboda kin san lamarin na yanzu da zamanin na yanzu yana da kyau duk abin da kake ka binciki yaranka ciki da waje, ka san me ke kwana, ka san me ke tashi. Nake so in sani yaya ne karatun yaran nan yana tafiya da kyau?
Gaskiya Alhaji, ba matsala kamar yadda na gaya maka. Ba wata matsala kan karatun yaran nan, kuma ni ma ina iya bakin ƙoƙarina. Kullum ina nuna masa kan su riƙe karatun nan nasu da muhimmanci.
Madalla, madalla. Kin sa rayuwa ta yi haske. Kin san ina da balaguro da zan tafi kwanan nan. Kuma ina tunanin kaman idan na tafi har in dawo an gama jarabawa, tunda na tabbatar da jarabawa suna kusa. Ni kuma kin hi kowa dai sani ina da yaƙini na musamman akan yaran nan, musamman akan samun jarabawa yaran nan. To, ina so Hajiya in son samu ne a kula sosai, a kula sosai ban da wasa, duk da yake dai na san kina kulawa da su kuma za ki kulawa da su tamkar ina nan ne.
Alhaji, kar ka samu damuwa. Insha Allah zan kula da waɗannan yaran akan karatun su tamkar kana cikin gidan nan. In Allah ya yarda ba wata matsalar da za ta biyo baya. Kuma muna fata Ubangiji Allah kai ka lahiya mai doka lahiya. Insha Allah kar ka damu.
Allah ya taya ki riƙo. Na gode. Kamun ruwa kaɗan in sha.
Kaga Alhaji ko? Ni fa in na sa ka gaba ina kallon ka har ba na so in bari, har ma na manta da in ka maka abin sha ko abinci. Da Allah amin afuwa.
Ba matsala Hajiya kenan.
Amin afuwa. Bari in je in kawo maka.
Amal.
Amal,
Ina jin ki.
ina son magana da ke akan abin da ya faru a makaranta.
To ai na faɗa miki ina jin ki.
Amma kin san abin da ya faru a makaranta game da Abbas ba a kyauta mai ba.
To me na rashin kyautawa?
Ai shi Abbas kamar yayan mu yake.
Ko, to ai sai ki maganin matsalar.
Wa alaikum assalam. Alhaji, ina wuni? Ina gajiya? Ya kwana biyu? To masha Allah. A lahiya lau muke. Alhamdulillah. Lahiya lau, kowa na nan cikin ƙoshin lahiya. A ba wani matsala. Ba wani matsala, komi na tahiya daidai. Yaran ka ga su nan zaune, ga su nan suna ji na. Lahiya su lau. A karatu alhamdulillah suna ta ƙoƙari ba laifi. Suna ta ƙoƙari. Allah Alhaji. Ka gaskiya abin yayi daɗi. A na musu murna gaskiya. A na musu murna. Allah ƙara arziki Alhaji. Allah taimaka, gaskiya godiya miki. A insha Allah na kai saƙonka. Allah da wannan kaman kana zaune ma zan gaya musu. Insha Allah zan kai saƙonka. Zan faɗa musu. A ina ta jan kunne, suna ƙoƙari. Ina ta jan kunne insha Allah. To ya Alhaji.
Sai nan gaba za a zowa ko? To Allah ne ya dawo da kai lahiya. To sai an jima. A gaida mutanen gidan. Kai. Amal.
Na'am mama.
Iman.
Na'am mama.
Babanku ne ya kira ni yanzu yanzu ne.
Allah mama.
Ƙwarai kuwa. Ya tambaye mu muna lahiya, na ce lahiya lau muke, komi daidai.
Allah mama.
To yanzu dai ya bani wani albishir guda, ya ce in gaya muku.
To me ya ce mama?
Ya ce wannan jarrabawar da ke kusanto ku. Ya ce duk wadda ta ci jarraba a cikin ku akwai babban albishir na kyauta da zai muku.
Wow.
Amma ku sani wannan kyautar da zai muku sai wadda ta ci wannan jarrabawa. Don haka duk wanda ya faɗi jarrabawa to gaskiya bai da wannan albishir ɗin. To saƙon da ya ce in ga muku kenan. In kunne ya ji jiki ya tsira.
Ai mama ki kwantar da hankalinki. Wannan kyautar tawa ce.
Allah Amal.
Allah.
To. Ah, to yayi kyau.
To mama, Allah sa mu a nasara.
Amin.
Da kuma wanda ya mutu ya bar matarsa, ya bar 'ya'yansa maza da mata, ko wanda ya mutu ya bar matarsa ya bar ɗa namiji ƙwaya ɗaya ko 'ya mace ko kuma 'ya'ya mata guda biyu. Kowanne a ciki akwai bambanci a tsarin shari'ar addinin musulunci.
Dama baki daina ciwo malam mutunci ba ko? To bari ki ji. Wallahi ni na yi niyyar ci miki mutunci. Don haka ki kiyaye.
Ka ganka? Ka ganka wallahi ka fita a harkata. Ka fita a harkata na gaya maka. Shin malam ɗin nan mahaifinka ne ko mahaifina ne? Malam dai na ga mahaifina ne. Ina ruwanka? Ina ruwanka da harkar mu? Damar sa ido ne yake kaka ƙofar gidan namu kenan. To na gaya maka ka fita a harkar mu, ka bari sai ran da na je gida na ciwa mahaifinka mutunci sannan sai ka zo ka ɗauka mara mataki. Amma malam mahaifina ne. Na gaya maka ka fita a harkata, idan ba haka ba duk abin da ne maka kai ka jawo.
Farko shi ne a matakin farko, mai sawu shi zai yi wuya bai je ba. To komai tsanani kwai sauƙi, kuma dole an kace mata ƙanwar naƙi. Rikici kuma farko na sacacar baki, fahimta fuska an so ko an ƙi. Kenan bawa shi ne a ƙasan sarki, wannan ne ko kuwa ba wannan ba.
Karima, lokaci yayi da zan yi miki aure. So da yawa ina son ki bani lokaci mu tsaya da ke don in gaya miki wannan manufartawa, amma ba na samun lokaci a tare da ke sai ki ce baki da lokaci na. To wannan maganar ita ce nake da buƙatar in gaya miki. Ba daidai ba ne a ce a cikin gida irin wannan kina yarinya irin wannan Ina uba irin wannan a ce a kawo wannan munzalin ba ya miki aure ba, wannan ba daidai ba ne.
Baba kenan, ko kuma in ce malam. Kai lokacin da ya kamata ka yi min aure yayi, ni kuma da za a yi wa auren lokacin da zan yi aure bai yi ba. Kuma fa kada ka yi tunanin na sa lokaci, don ban sa lokaci ba.
Karima, anya, anya Karima, anya Karima, ni na haife ki.
Malam kenan, wannan ai tambayar ka ce, kanka za ka tambaya, ko kuma ka bari in Umma ta dawo ku tambayi juna.
Gaskiya ne, ba ke ya kamata in wannan tambayar ba. Uwarki ya kamata in wannan tambayar, kamar inda kika faɗa. Amma ki sani cewa irin lafazan da suke fitowa daga bakinki kike gaya mun su a matsayin na haife ki, wannan tarihi ne da zai iya bayyana kansa nan gaba. Wajibi ne dukkanin abin da uba ya yi wa ɗansa to ya rubuta ya ajiye a gaba, sai ya ɗauki irin wannan abin. Wallahi summa tallahi ba baki ne miki ba, amma wallahi ba za ki taɓa haifan ɗan da zai bi ki ba ko da kare ne.
To, sadaqallahul azim.
Habibu, ya na kanka cikin wani yanayi na damuwa?
Sabo, lokaci yayi da ya kamata in samar wa malam farin ciki. Domin tun da nake da shi, ban taɓa ganin sa a cikin farin ciki ba. Sabida wannan.